إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci, shirin da ke kawo mana ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga muminai a cikin aljanna. Kuma a wancan darasi da ya gabata mun yi bayani ne akan mata na gidan aljanna waɗanda ake kiransu da suna hurun ain. Mun yi bayani akan siffofi da suke da shi da irin abubuwa na halitta daban-daban da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu. Kuma mun tabbatar da cewa su halitta ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya tanaje su a cikin gidan aljanna domin bayan shi na ƙwarai. To a yau ɗin ma dai za mu ɗora ne daga abin da ya shafi wato bayani akan su mata na hurun ain ɗin. Kenan za mu yi ƙoƙarin mu ƙarƙare bayani akan abubuwan da suka keɓance su na daga wato ambatonsu yadda ya zo a cikin maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, yana daga cikin babban abu da ke ƙara ƙarfafa wato soyayya da ƙauna ko a gidan duniya, sannan kuma yana daga cikin siffofi maɗaukaka ga matar da take duniya ga mijinta na gidan duniya, ya kasance tana da kishi yadda ya kamata a kan mijinta. Kusan idan ya kasance babu kishi, wato mace ba ta kishin mijinta, to kusan za a ce akwai matsala a wannan aure. Wato idan ba a yi da gaske ba, irin wannan aure shine yakan taɓarɓare kuma ya kasance ya shiga cikin halin ha'ula'i. Saboda haka ko a yanayin tsari na zamantakewa na aure a wannan rayuwa tamu ta duniya, babban abin da ke ƙara ƙarfafa wato danƙon soyayya da ƙauna da ke tsakanin ma'aurata, akwai abin da ya shafi kishi, ma'ana su dinga kishin junansu, mata ta dinga kishin mijinta, haka miji ya dinga kishin matar shi, amma kuma irin kishin da bai wuce ka'ida ba, bai wuce haddi ba, ba irin kishin da zai dinga kaiwa ga zargi da sauran abubuwa da za su buɗe ƙofofin shaiɗan ba. To saboda haka mata na gidan aljanna na hurun ain ɗin nan ya tabbata da cewa suna da matuƙar kishi na mazajensu da ke gidan duniya, tunda Allah ya halicce su, kuma irin nashi ilimi da irin nashi hikima da irin tashi ƙudura yakan fahimtar da su kuma su gane cewa wane da wane da wane wanda a yanzu yake cikin gidan duniya bai riga ma ya zo ba, shine mijina idan Allah ya tayar da kiyama kuma Allah ya yi sakamako, kowa ya shiga gidan aljanna ya samu sakamakon shi. Saboda haka shi ya sa ma wani hadisi ingantacce ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo yana bayyana irin kishin da matan aljanna suke yi ga mazajensu na gidan duniya tun kafin masu je. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi da aka samo shi daga wani daga cikin sahabban shi, kuma wannan hadisi ya tabbata a cikin littafin Tirmizi, sannan kuma hadisin Imamul Albani yake cewa wato hadisi ne wanda yana da inganci, domin ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'u Saghir, lambar hadisin namba 769. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato la tu'dhi imra'atun min ahli dunya zawjaha illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah fa innama huwa dakhilun 'indaki yushiku an yufariqaki ilaina. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu yadda za a yi ya kasance wata mace a wannan gidan duniya namu ta cutar da mijinta na aure wanda suke tare da shi, wannan kuma mijin nan ya zama mumini, bawan Allah mai tsoron Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yana son shi kuma yana daga cikin 'yan aljanna, face sai matar shi ta gidan aljanna daga cikin hurun in ta ji haushi, ta matuƙar kishi da abin da waccan mata tashi ta duniya Ta yi mushi na cutarwa, na munana mushi mu'amala, na ɗaukaka murya a kan shi, na ƙin biya mushi buƙatar shi a lokuta da suka cancanta, wanda yake kuma ita ba ta da larura, na ƙin kula da gidaje, na ƙin sanya abubuwa a doka da oda yadda shi mijin nata yake so, na ƙin kula da 'ya'yayen shi da sauran zumunta da suke tattare da shi da ita. Duk yadda wato matar shi ta duniya ta shiga waɗannan gonaki ta munana wa mijinta na gidan duniya, alhali wannan mijin na gidan duniya mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ma ɗan aljanna ne shi, to matar shi ta lahira daga cikin hurun in za ta ji haushi sosai, ta ji baƙin ciki, kuma ta yi kishi akan abin da wannan mata tashi ta duniya ta yi. Saboda haka sai ta ce wato wannan mata, Allah wadaranki, Allah wadaranki wannan mata, kada ki sake ki dinga cutar da shi. Ashe baki san cewa shi ɗin nan kawai Allah ya kaddara za ku haɗu a gidan duniya ba ne, kawai sa'a ne kika samu kika zauna tare da shi, abin da ake ce ma irin coincidence ɗin nan, abu kawai ya faɗo haka nan kika same shi, maimakon ki bi da gaske ke ma ɗin ko kya more daga baya ki zo mu haɗu ga baki ɗaya cikin gidan aljanna, sai kuma ce kina cutar da shi. To in dai kika ci gaba da haka, kada ki damu, nan ba da ɗan daɗewa ba zai rabu da ke, zai dawo ga Allah ya rasu, sannan kuma Allah ya tayar da shi, ya mushi hisabi, ya tabbatar mushi da aljanna, ya zo ya haɗu da mu. Haka mata ta hurun in za ta dinga faɗi, tana wato ƙalubalantar mata ta gidan duniya wadda take saɓa wa mijinta. Wannan ke nuna mana irin kishi da ƙauna da rahama da ke tsakanin wato mata na gidan aljanna da mazajensu 'yan aljanna, wanda yake tun a cikin duniya ma kafin a ce kiyama ta tsayu an yi sakamako an shiga aljanna kenan. Sannan daga cikin dai irin abubuwa na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada tattare da matan nan na gidan aljanna, mata na hurun in kenan, hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbata cewa a cikin gidan aljanna akwai wasu waƙe masu daɗi da mata na hurun in za su dinga rerawa, suna karyawa da sautinsu mai daɗi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki shine ya san haƙiƙanin yadda yake, amma za su dinga rera shi ga mazajensu a cikin gidan aljanna don su kwantar musu da hankali, don su ɗebe musu kewa, don su biya musu buƙata. Suna faɗin wasu kalmomi masu ma'ana, masu girma. Shi yasa hadisi ya zo wanda ya tabbata wato a cikin Al-Mu'jamul Awsat na wato At-Tabarani daga Abdullahi dan Umar. Wannan hadisin ko marfu'i ne, Abdullahi dan Umar yake ɗaukaka hadisin ne, yake jingina shi zuwa ga manzon rahama, manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar yake cewa inna azwaja ahlil jannati la yughannina, lallai matan aljanna a cikin aljanna za su dinga yin waƙe. Wani irin waƙe ne, ya yanayin sautinsu yake? Sai yake cewa bi sautin hasanin ma sami'aha ahadun qattu, za su dinga waƙe da wani irin sauti mai daɗi, mai zaƙi, mai ɗeba kewa, mai kwantar da hankali, wanda yake babu wani ɗan adam, babu wani mahaluki da ya taɓa jin sauti mai daɗi kamar wannan. Menene za su dinga cewa? Wa innahunna la yughannina, za su dinga waƙa suna cewa nahnu al-khayratul hisan azwaju qaumin kiram yanzurna bi qurrati a'yan. Za su dinga cewa lallai mu ɗin nan wato mafi alkhairi ne na halitta kyawawa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tattale mu a wannan guri domin ku. Haka matan aljanna za su dinga waƙe ga mazajensu a cikin gidan aljanna. Sannan kuma za su dinga cewa mu ɗinnan mataye ne, muna alfahari cewa mu mataye ne na mutane masu karamci, masu girma, masu daraja a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, su ne 'yan aljanna. Sannan kuma za su dinga cewa mu ɗinnan a matsayinmu na mataye da Allah ya tattale mu ga waɗannan 'yan aljanna, sannan kuma mu mataye ne da yake daga cikin siffanmu muna kallon waɗannan mazaje namu da ido na soyayya, muna kallon su kallo wanda zai ɗebe musu kewa, wanda zai dinga faranta musu rai, wanda zai dinga kwantar musu da hankali. To kuma dama a can baya ma Mun karanta ayan nan ta cikin Suratul Rahman, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. A cikin aljanna akwai waɗannan mata na hurun ain wanda yake kallon su ya taƙaitu ne kawai akan mazajensu, ba su ɗaukaka kallon su suna kallon waɗansu mazaje na daban. Kallon su kawai ya taƙaitu ne, an sa mushi iyaka, an sa mushi shinge da shamaki, kawai ya tsaya ne akan mazajensu na cikin aljanna. Kun ga wannan shine ke ƙara tabbatar da wannan faɗi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da su waɗannan matan suke cewa wato yanzurna bi qurrati ayan, suna kallon mazajensu da ido na soyayya na ƙauna wanda yake ba ma sa kallon kowa daban in ba mazajensu ba. Sannan ya zo dai a cikin hadisin ƙarashen waɗansu lafuzza da suke faɗi na waƙe. Za su dinga faɗi ga mazajensu na cikin gidan aljanna, nahnul khalidatu fala namutna. Za su dinga cewa lallai mu ɗin nan matan gidan aljanna na hurun inda Allah ya tanade mu, mu waɗanda za mu dawwama ne, saboda haka ba za mu mutu ba. A cikin gidan aljanna ba mutuwa, dama an riga an yanka mutuwa a sura ta rago da aka kawo shi dama tun a wani hadisi da muka ambata. Ya ahlal jannati khuludun fala maut wa ya ahlan nari khuludun fala maut. Ya ku 'yan aljanna, ku dawwama a cikin aljanna babu mutuwa. Saboda haka duk abin da ke cikin aljanna na daga mataye da 'yan aljanna da yara masu hidima da duk wasu abubuwa na ni'ima za su dawwama. Sannan za su dinga cewa nahnul Aminatu fala ya khafna. Za su dinga cewa lallai mu ɗin nan wato amintattun mata ne, saboda haka kada mazajenmu na cikin gidan aljanna ya kasance ma sun ji tsoro. Babu wani tsoro da za su ji daga gare mu. Idan muna so mu gano girman wannan magana, sai mu duba yanayin rayuwa ta duniya yanzu. Galibi an jarabi mutane da dama, wasu suna zaune da iyalansu da matansu a cikin gida, amma ba a yadda da juna ba. Yana tunani kila matar shi za ta ci amanar shi, kila za ta iya fita ta yi wata harka da bai kamata ba, ko da ba wata harka da bata kamata ba na asha, yana tunani kila zai iya ba ta umarni cewa ta kula da gida ko ta yi kaza, amma baya da tabbas shin za ta aiwatar da abin da yake buƙata. Sannan daga ciki rashin aminci da ake fama da shi a zamantakewa na aure a yanzu, daga ciki kila mutum yana zaune da matar shi, yana da arziki, Allah ya wadata shi, amma ba wai tana son shi saboda Allah ba ne, ba tana son shi har zuci ba ne, kila kawai tana son shi saboda abin duniya ne da yake da shi, da babu wannan abin za ta tafi ta bar shi. Wata ma za ta iya kaiwa mataki da za ta iya makarkashiyar da za ta iya kashe mijin nata. Saboda haka da dama daga cikin irin waɗannan mazaje suna cikin rashin wato amintaka da matayensu, suna cikin rashin nutsuwa da su, in ba kalilan ba waɗanda Allah ya tsare, tunda ba a haɗu an zama ɗaya ba. Akwai amintaccun mata ga mazajensu wanda yake mazajensu duk yadda aka yi sun yadda da su, kuma koda za su yi rantsuwa akan waɗannan mata cewa kaza ne, matan nan ba za su kunyata su ba. Muna fata mata za ku yi ƙoƙari ku zama haka. Ku ɗau wata daga cikin sifa na matan aljanna. Kun ji suna cewa nahnul aminat fala ya khafna, mu ɗin nan amintattu ne, saboda haka mazajenmu na cikin aljanna babu wata fargaba ko wani damuwa da za su yi a kanmu. Abinci ma idan za mu ba su hankali kwance, lafiya lau, abu mai lafiya ne za mu ba su. Saɓanin a duniya, ƙila mutum ya yi ƙoƙari, mace ta yi ƙoƙari tana yin abin da ƙila mijinta zai iya takura ko ta cutar da shi ta waɗansu abubuwa, yana jin tsoro, yana fargaba a kanta gabaki ɗaya. Sannan da ƙarshe za su dinga cewa nahnul muqimat fala yadh'anna. Sannan mu ɗin nan a cikin aljanna muna nan a zaune a dawwame, we are ever ready for husbands. Mun yadda da mazajenmu a cikin aljanna a yaushe suke bukatan muna nan domin su, da sun leko muna nan, ba inda muke zuwa. Saboda haka mazajenmu ma ba za ma su yi tunanin a ce wai za su tashi wai su tafi wani guri ba, saboda menene? Suna da aiki a gida, suna da abin da zai ɗebe musu kewa. A irin rayuwa ta duniya yanzu, daga cikin matsaloli har ila yau da ake samu a zamantakewa na aure, wato wata matar ta riga ta fi ƙarfin mijinta. Ƙila laifin da gare shi ne, bai mata tarbiyya yadda ya kamata ba, ko gurin auren bai samu wadda ya kamata a ce ya samu ba ne, ko koya ne, Allah shi ne mafi sani. Amma sai a ga cewa mace kawai ba ta da birki, ba ta da license gurin fita, Anyhow yadda ta ga dama haka kurin za ta niƙi gari, ta ɗau jaka, ta ɗau wanka, kawai ta fita. Kila sai dai ta yi ta ce to na ɗan fita fa, ina nan zuwa, zan dawo lokaci kaza, babu yadda zai yi. Saboda haka matan aljanna su suna nan zaune ne ba inda suke zuwa domin mazajensu, wannan kuma sai ɗebe wa mazajensu kewa. Yawanci suna tare da su ko da yaushe ma kawai suna tare da waɗannan mataye nasu. Wannan yana daga cikin sifofi na matan aljanna kamar yadda ya tabbata a wannan hadisi, wanda yake sukan yi waƙe da sautuka masu daɗi, suna faɗin kalmomi masu ma'ana, ba waƙoƙi na banza ba, ba waƙoƙi na wargi ba. Sannan kuma sun tabbatar da cewa su a shirye suke domin mazajensu, sannan su amintattu ne ga mazajensu. Wannan hadisi kamar yadda na faɗi wato yana nan a cikin Almujamul Awsat na Tabarani, sannan Malam Albani ya ambaci wannan hadisi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir, sannan kuma yake cewa hadisi ne ingantacce, kuma lambar shi a cikin wannan littafi ita ce lamba ta 1557. Wannan shine abin da ya shafi ni'ima ta matan aljanna da irin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tattala kuma ya tanada tattare da su. Fatanmu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna da rabo mai girma a cikin wannan rabo da Allah Maɗaukakin Sarki zai kasafta kuma zai ba da ga waɗanda suka bi shi da gaskiya da kuma imani da taqwa a gidan duniya. To wani abu da za mu taɓo wanda shi ma ɗin dai yana daga cikin irin ni'imomi da kuma lada masu girman gaske da mahalicinmu Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayan shi na ƙwarai a cikin gidan aljanna, shine abin da ya shafi wato ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Lalle 'yan uwa, wato daga cikin ni'imomin aljanna idan aka ambaci ganin Allah, ma'ana ru'yatullahi kenan da larabci, to kusan za a iya cewa wannan abu ne wanda shine ƙololuwan daraja, shine a ce an tafi wato peak na abu, an kai can saman shi, can saman dutse ƙololuwa wanda daga shi babu komai. To idan aka samu ganin Allah a cikin aljanna ko kuma aka samu ganin Allah a lahira, wannan ya fi wa wato bayin Allah 'yan aljanna daɗi, kuma ya fi faranta musu rai fiye da dukkan komai, fiye da dukkan waɗansu ni'imomi da za a ce sun rayu a cikinsu a cikin aljanna maɗaukakiyar daraja. To ayoyi na Alƙur'ani daban-daban sun zo suna bayani akan wato ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma ɗin da dama sun zo suna bayani akan ganin Allah a ranar gobe kiyama, akan ganin Allah a cikin aljanna. Sannan malaman musulunci da dama waɗanda suka rubutu a ɓangaren aƙida da masu sharhi akan hadisai da masu tafsiri na littafin Allah Alƙur'ani mai girma, dukkansu sun ba da lokaci sun yi maganganu masu yawa akan ganin Allah da kuma cewa tabbatacce ne. Menene yasa suka dage akan haka? Saboda yadda aka samu waɗansu da suka kauce ma hanya ta magabata na ƙwarai, suka kauce ma koyarwa Alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, suka zo suka kore wannan abin da ya shafi ganin Allah, suna ganin cewa abu ne da ba zai yiwu ba, suna gani a jingina wannan cewa ma za a ga Allah kaman ana ƙoƙarin jingina wani abu na tawaya ko na ƙasu ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sun manta cewa wato madogara kuma makoma ita ce wato Alƙur'ani da kuma hadisai. Duk abin da suka tabbata a ciki to kai tsaye kawai shi mumini yakan miƙa wuya ne, yakan ce ne sami'na wa ata'ana, ba zai ce yana da wani ra'ayi ko yana da wani tawili da zai yi ba ya kauce daga wannan hanya. Allah ya kiyaye mu. Daga cikin ayoyin Alƙur'ani da ke nuna girma na wannan sakamako mai armashi mai daraja na ganin Allah Maɗaukakin Sarki, sai mu duba mu ga wato Suratul Mutaffifin. Allah yana ba mu labari tun a farkon surar akan bayan shi 'yan aljanna da kuma waɗanda yake ba 'yan aljanna ba. Yana ba mu labari akan wato 'yan wuta, yake cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. A'aha, lallai su kafirai a ranar kiyama waɗanda za a kange ne, waɗanda za a sanya wani hijabi ne, a sanya shamaki tsakaninsu da ganin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana a ranar kiyama ba za su iya ganin Allah Maɗaukakin sarki ba, saboda ganin Allah Maɗaukakin sarki ni'ima ce mai girma wadda yake ba kowa yake samunta ba sai wanda ya bi Allah da ɗa'a, Allah ya yarda da shi. Saboda haka su kafirai a ranar kiyama ba za su taɓa ganin Allah Maɗaukakin sarki ba, za a kange su. Sannan aya idan muka fahimce ta da kyau, menene take nuna mana, menene mafhumin da ke cikinta? Tunda su an hana su cewa ba za su ga Allah ba, kenan ashe akwai waɗansu da za su ga Allah Maɗaukakin sarki. Ko da ma a nan aka tsaya, dalili ya gama tabbatuwa kenan. Arna kafirai an ce ba za su ga Allah ba, ashe akwai waɗanda za su gani. To su waye ya kamata su ga Allah kenan? Kun ga kai tsaye sai a ce to ai masu da'a kenan, tun da waɗannan barna ne suka yi suka saba wa Allah, sai aka musu hukuba, aka musu hukunci, aka haramta musu ganin Allah. To kenan waɗanda suka bi Allah da gaske za su ga Allah. Tun a nan gurin mun samu dalili. To amma kuma sai ya kasance ma akwai waɗansu dalilan ƙarara wanda yake sun fito suna bayani cewa za a ga Allah a ranar gobe kiyama. Idan muka tafi ga suratul qiyama, Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayani akan wato bayan shi na ƙwarai yadda za su kasance a ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wujuhun yawma'idhin nadhira ila rabbiha nadhira. A ranar kiyama waɗansu fuskoki, fuskokin bayan Allah na ƙwarai, fuskokin muminai, fuskokin masu taƙwaƙwa waɗanda suka bi Allah da gaskiya, fuskokinsu za su kasance masu haske, suna sheƙi saboda ni'ima, saboda daraja na cikin aljanna. Za su dinga sheƙi suna walƙiya domin menene? Ila rabbiha nazira, domin suna duba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ubangijinsu. Wannan kallo da suke yi ga Allah Maɗaukakin sarki, kallo ne da ya kasance ya sanya musu farin ciki, kuma wato har a jikinsu, har a zuciyarsu, komai nasu ya kasance wato ya nuna alamar suna cikin farin ciki, fuskar suna matuƙar haske. Saboda haka wannan aya ita ma ɗin a taƙaice take tabbatar mana da cewa a ranar gobe kiyama a cikin aljanna, wato bayan Allah muminai za su ga Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. Kafin mu ci gaba, akwai buƙatar mu ɗan tsaya kaɗan musamman akan waɗannan mutane da muka ce suna inkari, suna musun cewa za a ga Allah. Manya daga cikinsu su ne irin su Mutazilawa da waɗanda suka biyo hanyarsu. Mutazilawa sun kasance suna kore duk wata siffa da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa kanshi. Alhali kuwa wato Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tabbatar wa kanshi da sunaye masu kyau, ya tabbatar wa da kanshi siffofi maɗaukaka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da waɗansu daga cikin siffofi ga Allah Maɗaukakin sarki wadda yake mu ma ɗin muke tabbatar da su a matsayinmu na Ahlus Sunna da muke ƙoƙarin bin hanya ta magabata na ƙwarai ba tare da mun yi tawili ba ko mun juyar da ma'anan ko mun karkatar da shi. Muke tabbatar da shi yadda Allah Maɗaukakin sarki ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi ba tare da tawili ko kamantawa da wani abu daban ba. To kawai su da suka zo ga wannan aya sai kawai suke cewa ai ba wai ana nufin za a ga Allah ba ne. Su a irin nasu fahimtar da suka yi, tun da sukan yi da'awa sukan yi ikirarin cewa su masu larabci ne, har sukan bar abin da yake ƙarara gashi nan a cikin Alkur'ani gashi nan a sunna, sai su yi amfani da hankalinsu, su gabatar da hankalinsu su bar abin da yake gashi an nakalto shi kuma ingantacce ne. Sai suke cewa ai wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, ai abin da ake nufi kawai shine wato su 'yan aljannan nan suna jiran sakamako ne daga Allah Ubangijinsu, ba wai suna kallon shi ba ne. To kuma wannan kuskure ne babba, tunda malamai na musulunci ba su ƙyale su ba, an yi musu rubdugu, an yi ta musu raddi, aka ce wannan kun yi kuskure babba, ko larabcin da kuke da'awa kuke bugan ƙirji cewa kun san shi a nan ma ai kun yi kuskure babba. Saboda a larabce idan aka ce nazartu ila fulan, na yi duba zuwa wane, baya taɓa ɗaukar ma'anan cewa wai ka jira wani abu ne daga gare shi. Kai tsaye kawai abin da ake fahimta shine ka kalle shi kai tsaye. Amma idan aka ce nazartuhu, Wanda yake ba irin haka ba ne ya zo a wannan aya, to zai iya ɗaukan cewa kana tunani akan abu ko kuma a ce kana jiran wani abu, duk zai iya ɗauka. Za mu dawo mu ƙara jin bayanai, sannan mu ƙara ci gaba da kawo bayanai akan waɗannan ni'imomi na ganin Allah da kuma dalilai da suka tabbata akan haka. Amma kafin nan zan so mu je ɗan gajeren hutu, in mun dawo ma ci gaba insha Allah.